Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
Sai noma da kiwo, shirin Irshadin ne na kowa. Ai jange dure na ji a ga ƙabilar Sullubawa. A ƙasa duk abinci ya kasa, su kan sun yi baya. Ku yi noman abincin da za ku ci ko domin sayarwa, sai ku yi tanadi, kar ku je ku bi hanyar barikawa. Musulunci da duk zamani to Allah ne ya kawo.
To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu Fil Aleda na noma da kiwo, inda yau muka ziyarci ɗaya daga cikin sashin gonakin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, inda yake karantar da malamai da ma ɗalibai cewa kada a zama ci ma zaune, wato kan malamai su zama tsammanin warabbuka sai dai a kawo a basu. Yanda malam ɗin yake karantarwa kuma yakan sa shi cikin aiki, wanda insha Allahu yau shirin namu ya kawo ziyara ɗaya daga cikin gonakin malam, inda za mu ga yadda ayyuka suke kankama da yadda ma shi Fadilatu Sheikh ɗin yake aiki da kanshi da kuma wasu daga cikin almajiran shi, kai hamma da iyalan shi. Ku biyo mu domin ganin yadda shirin zai kasance.
Sai noma da kiwo, shirin Irshadin ne na kowa. Ai jange dure na ji a ga ƙabilar Sullubawa. A ƙasa duk abinci ya kasa, su kan sun yi baya. Ku yi noman abincin da za ku ci ko domin sayarwa, sai ku yi tanadi, kar ku je ku bi hanyar barikawa. Musulunci da duk zamani to Allah ne ya kawo. Sai noma da kiwo, shirin Irshadin ne na kowa. Ai jange
Daga yamma to wannan dangarma ita ce iyakata a nan. Nan.
Dure na ji a ga ƙabilar Sullubawa. A ƙasa duk abinci ya kasa, su kan sun yi baya.
To alhamdulillahi, wannan gona abinda na shuka a ciki masara da wake. Alhamdulillahi, masha Allahu, la quwwata illa billah. Yadda kuke ganin nan farko farkonta daga arewa, to ita ce har can inda nake nuna muku, wato ƙarshen wa'yancan itatuwa.
Akramakumullahu, yau ga mu a ɗaya daga cikin sashen gonakinka, kuma na san gonakin nan ba ita kaɗai ba ce, akwai wasu. Ita wannan yaya kamar za mu iya cewa girmanta yake, kuma me da me aka shuka a ciki?
To alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To da farko dai ni zan buɗe da yabon Ubangiji da godiya gare shi, domin da ni'imar Allah ce duk wani abu mai mahimmanci yake inganta. Gaskiya maganar da ka faɗa, a wannan rana ta 6 ga watan 2, watan Safar na wannan shekara ta bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1400 da shekaru 43, kuma daidai take da ranar 13 ga wata na Septemba, watan 9 a lissafin miladiyar haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, bisa ga bayanin sashin Kiristoci bana shekara ce ta 2000 da shekaru 21. Ziyarar nan mun zo ɗaya daga cikin gonakin da Allah ya mallaka mun, wanda ita wannan gonar a halin da muke ciki cikin wannan shekara na mallake ta sama da shekara 35 da suka gabata. Kuma wannan ya nuna ni tun ina da jajayen sawuna, kuma a lokacin ma dama ni mai wa'azi ne kuma malamin makaranta ne da nake karantarwa a wancan lokacin a makarantu na ibtida'iya, firamare kenan.
To amma fa ina noma. Da yawa lokacin da Malam Ashik Ismaila Idris bin Zakariya, in tafiyar da za mu yi ta wa'azi ta kai arewacin jihar Filato, na nufin kamar jihar Kaduna, jihar Katsina, jihar Kano, jihar Sokoto, ko za mu je Nijar, malam yakan ce a zo a yi zango a gidan mahaifina da yake wato nan garin Jingir, tunda gonakin nawa suna jihohi daban-daban. Wannan dai ta garin Jingir ce ɗaya daga ciki. To sai mu zo a sauka. Wani lokacin sukan iso nan ƙarfe 7 ko 8. To amma daidai wannan lokacin ma za su zo su tarar da ni na cire kayan da na dawo daga gona wadda na tafi tun 6. Aƙalla na yi awa 1 a gonar kafin su iso. To don haka ni wato na taso gidan karantarwa ne da karatu da kuma noma da kiwo. To wannan ita ce ɗaya daga waɗannan gonaki. A cikin jawabinka kuma ka ce akwai wata karin magana, tsammanin warabbuka. Sai su ce wai malam ya ƙi noma domin zakka. To karin maganar ba ta da tsari, ba ta yi kyau, kuma ba ta tafi da musulunci ba. Da menene idan an ce tsammani sai aka ce warabbuka, kuma ubangijinka. To dukkanmu muna da kyakkyawan zato ga ubangijinmu Allah ya ba mu alherin duniya da lahira. To saboda haka tsammanin warabbuka ga bawan Allah daidai ne. To amma sai suka je suka rushe maganar daga baya, sai suka ce wai malam ya ƙi noma domin zakka. To wannan suka ce ake yi wa aiki, ake yi wa musulunci, addinin Allah, wanda shi Allah ya ce inna ma hiya a amalukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha. Iyakacin rayuwa a amalukum, ayyukanku ake la'akari da shi. Allah ya ce uhsiha lakum, ina kiyaye ayyukan duk inda kuka yi a fili ko a ɓoye, thumma uwaffikum iyaha, sannan zan cika muku ladan wannan aikin. Kaga rabbuna Allahu yana so mu yi aiki. Duk musulmi ya san akwai aiki a musulunci. To ina magana masani ya ƙi noma? Kaga ba gaskiya ba ce suke faɗa, suka ce suke wa musulunci, amma fa ba su sani ba. Watakila irin ra'ayin wayanda ba su da wato goyon baya ga mutum ya ci gaba, don ba a ɗaukan maganar mai neman kasara ka don sunansa maƙiyi. To wanda ya ce kakkai noma, to maƙiyinka ne. Mu ai a tsarin musulunci namiji ne da jagorancin gidan iyali. Gidan iyali kuma ana ci da safe da rana da manya. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. To mai ciyarwa kuwa, to noma ta shigo kai tsaye. Yawwa, to saboda haka tsammanin warabbuka, malam ya yi noma don ya yi zakka, da haka suka faɗa da ba suka. To Allah ya taimake mu.
Ai jange dure na ji a ga ƙabilar Sulluɓawa, a ƙasa duk abinci ya kasa su kan sun yi baya. Ku yi noman abincin da za ku ci ko domin sayarwa, sai ku yi tanadi kar ku je ku bi hanyar barikawa. Musulunci da duk zamani to Allah ne.
To akaram kuma Allah, gashi mun zagaya mun ga gona, alhamdulillah yabanya ta yi kyau. To akwai karantarwa da yawanci kake a guraren wa'azi cewa kada a ci tuwon bana da man bara, kuma kowa abin da ya sani na ilimi a bashi haƙƙin shi. Karam kuma Allah, akwai wasu ƙwararru ne da kakan gayyato suke taya ka wannan aiki, wanda masana a fannin noma?
To alhamdulillah, na'am, akwai su. Domin gaskiya kamar yadda ka faɗa, da cikin aji da karantarwa ta zaure, Da kuma ta filin wa'azi inda miliyoyin mutane za su saurara, ina ce kar wani ya yi amfani da cin tuwo da man bara. Kaga wannan ma'aikarin magana ce, amma mai kyau ce. To me ake nufi? Kada ka ɗauka duniya a tsaye take guri guda. Yanzu an yi lokacin da yake a ko azumi ne ake sauraron kamawarsa na wata, sai a ce to akwai rukon baki. Me rukon bakin nan? Waɗanda labarin azumi bai same su ba cikin tun daga magarba har zuwa hudowa alfijir, to kaga ba su da azumin wannan rana tun da ba su ɗauko niyyar tun da daddare ba. Don mai hanyoyin sadarwar na wancan lokaci ana jira ne ta hanyoyin ci da ƙarfi. To sai yanzu aka zo wani lokaci da sai a ɗauki azumi, sai kun zo rana ma ta ɗaga lokacin buɗe baki, sai a ce ai an ga wata a guri kaza, an faɗa, sannan ku sha ruwa. Don ku da daddare duk ba ku da labari har kun tashi da azumi, wato a lokacin kamawar watan Shawwal. Ramadan ɗin shi kuwa, Ramadan shi kuwa ana wato tashi da riƙon baki, sai rana ta ɗaga, in an ji ba a ga wata ba sannan a sha ruwa. To amma a yanzu ba mamaki inda muke tsaye da kai ɗin nan a ganni a Saudi Arabia daidai lokacin da nake yi, a ganni a China daidai lokacin da nake jawabin kake min tambayoyin. To kaga abin ya bambanta da lokacin da ya wuce. To idan mutum ya ce ya ɗauko wancan lokacin shi zai yi amfani da shi a yanzu, to ya yi cin tuwo da man bara. Tabbas mu sababnal ma a mun kwalalo ruwan sama, sabban kwalalowa. Kaga daga sama kenan Allah ya kwaro mana ruwa a ƙasa, don ba mai saukar da ruwan sai Allah. Thumma shaqaqna al-arda shaqqa. Dan kwaro ruwa sai mu manoma muna ce alhamdulillahi, da sauran duk masu amfani da ruwa, Allah ya ba mu ruwa. Waje alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Mun sanya daga ruwa ne duk wani abu mai rayuwa, hatta iskar ta Turawa oxygen da ruwa a cikinta. To sai mu zo mu ce ruwa ya faɗi, sai mu yi saran shuka, mu shuka ko mu taka an huɗa mana mu shuka, iyakacin namu shukawa, don mun san Allah ba mu za mu fitar ba. Sai mu zuba wa kunya ido, ya za a yi yabanya ta fito? Sai Allah ya gaya mana shi yake fitar da yabanya. Thumma shaqaqna al-arda shaqqa, sannan muka tsaga ƙasa tsagawa don mu fitar da yabanya ciki. To fa ambatna fiha habba, sai muka tsirar, inji Allah, fiha a cikin ƙasa, habba ƙwaya, kaga gero, dawa, maiwa, acca, iburo, ainihin sauran abubuwa masu ƙwaya, shinkafa, alkama da makamantarsu, habba. Sai Allah ya nuna shi ɗan adam in yana son ya tafi daidai da rayuwa a zamani da ginin jikinsa da komai, to ga darasi Alƙur'ani, sai ya ce fa ambata na fiha habba, sai ce wa inaban, da inabi. Kaga inabi shi ba gero ba, ba ƙwaya ba ne, ba dawa ba, amma Allah ya nuna mana jiki na buƙatar irin wa'annan kuma kayan marmari kamar inabi. Wa inaban wa qadba, da inabi da ciyawa. Ashe kaga mu da dabbobinmu wata rana sai a ce ai gona ciyayi, an samu sauƙin faɗa tsakanin manoma da makiyaya, don an yi rukunin wani fili an shuka ƙadban ciyawa. Wa zaitunan, da shukar itatuwar zaitun. Da mai za mu kwatanta shi a Najeriya? Kamar atile.
Wanda yake gashi ya zai maka 'ya'ya, kuma akwai mai a jiki da abubuwa masu yawa. Don shi zaitun, an ce itaciyar zaitun tana iya shekara 1000, don an ce akwai wanda Annabi Isa alaihi salam da hannunsa ya shuka. Har yanzu in an je can wajen Falasɗina za a samu gurin da yake ga zaitun ɗin da Annabi Isa ma ya shuka. Kaga dama annabawa ba ci ma zaune ba, al'ulama warasatul anbiya'i, su ma dabba dama su zama ci ma zaune. To saboda haka da inabi da ciyawa da zaitun wa nakhla da itatuwan dabinai wa fakihatan da kayan marmari kaman tufaha, gawasa, mu dawo mu ci masa apple, mun ara mun yafa kenan dan an taɓa yi mana mulkin mallaka. Yau wato kaga ya zo a Alƙur'ani shukar tufaha ɗin, wa fakihatan wa abba, sannan kuma da ainihin wato budu na ciyawa da za a ba dabbobi, wala Allah bayan an ƙi ƙasar da ita a yanka tun da garani a tsara. Wato can da ya zo ƙarshen ayar sai ce mata allakum, don jin daɗi ya ku mutane, don amfaninku, wale an amikum, da dabbobinku na ni'ima, raƙuma, shanu, tumaki, awaki. To saboda haka kaga na bincika wannan, sai kuma in dawo sai in bi masana tsarin ƙasa, ina ne yake da dausayi, wani irin iri ya kamata in shuka, wani irin. Na haka ina bin masana, masana, masana. To kai, bari ma taƙaice ma bayani, amma tafiyan nan da muke yi akwai jagoran da yake luran min da gonaki na, ƙwararre wanda ya dace da sanin wannan layi, musamman a irin wannan yanayi na ƙasanmu Najeriya da wannan zamani da muke ciki na yanzu. Allah ya taimake mu.
Alhamdulillahi, muna cikin gona, ɗaya daga cikin gonan shi malam da muke ba shi shawarwari, kuma fi sabilillahi shawarwarin suna karbuwa daga shi kan shi malam. Ta yaya yake karbuwa? Domin abin da ya shafi aikin gona aiki ne gaskiya da jiki da aljihu. Kowa da ya san aljihu, abin manufan aljihu ko? To gaskiya ba a zamanin yanzu babu yadda za ka yi noma babu shi. To saboda haka gaskiyan al'amari ta kowane ɓangare aka muka ba mu malam shawara, ina karɓa 100%, domin kun ga wannan gona da muke ciki. To ba shakka lokacin da muka zo na farko da malam mun samu damuwa a gonan nan. Damuwan kuwa a take muka gano sa, a take malam ya ɗauki action bisa ga shawarin da muka bayar. Gashi idan muka kalli masaran nan za ku ga gashi wannan cuta da muka gano shi, ina abun nan, kun ga ga samfurin cutan wanda ake kiran shi maize stem borer, ko kuma the other name ana kiran shi Bursolia fusca ta ɓangaren turancin agric kenan. To wannan wani tsutsa ne wanda daga ina biyowa daga ingancin iri. To ba mamaki kun ga yanayin ƙasanmu yanzu, kun ga duk wani magunguna da zai shigo ƙasan nan akwai ma'aikatan da take lura da wannan, shine ake kiranta National Seed Council. To wannan ita ke da mandate, take da hurumin da za ta binciki duk irin da za a sake ma manomi ya shuka. Dole sai an je an kai shi wajensu sun tabbatar da ingancin wannan iri kafin ya shigo hannun manomi. To kun ga bisa ga wannan, bi ma'ana kenan an samu akasi. Inda an tsaya an yi wannan aiki da kyau, domin me yake janyo wannan cuta? Abin da yake janyo shi, a takila an shuka masaran nan ya kai wajen kusan so uku ko so huɗu, Ko so biyar. To wannan ba daidai ba ne a ethics namu na noma na agric. Wajibi ne in dai hybrid ne shi, masara mai aure, in ka siyo ta a kamfanin da ta kirkiro wannan iri, to a wannan shekarar in ka shuka ta, ta ƙare. Ba a renon iri daga hybrid masara mai aure. In ka saye ta wannan shekara ka shuka, ya ƙare. Dole baɗin ita za ka yi ka koma wajen su ka je ka kawo. To ba mamaki, kun san halin yanayinmu, zai yiwu wani ya je ya shuka ta, ya je ya sake gyara shi don ya ga ta yi kyau, sai yi mata ado. Me ado? Ya sa mishi magani na tsaro da inganci, sai a sake sashi a buhu a zo a sayar ma manoma. To ba mamaki haka ina zai iya kasancewa, domin in ba haka ba, in dai an tsaya an yi shi da kyau, to in Allah ya yarda kuwa ba za a samu irin wannan damuwan ba. Tsutsa ne wanda idan shekara ya zo, kaga dai yanzu ba gashi bana mun ganta ko? To tabbas wajibi ne baɗi, to bai kamata mu sa masara a nan ba, sai dai mu sa wani kishiyar masara. Kamar me? Kamar waken soya. Kun ga ba familin su ɗaya da masara ba ne, to ba dangin su ba ne. To baɗi gaba ɗaya nan sai mu ɗauke shi da waken soya. In muka ɗauki shekara 2, 3 nan, to waken soyan ya riga ya stabilizing duk wannan cutar, ya daidaita ƙasan kenan. Shekara mai zuwa cutar ina nan a nan ƙasa, ina da wani abu kamar mahaifa, ana ce cyst. Wanda suka karanta biology, ana ce akwai wani abu wai euglena, amoeba, akwai paramecium. To duk ire-iren wayannan suna forming cyst. Me cyst? Wani abu kamar ma'aifa a ciki. In suka yi shiga wannan ma'aifan sai su zauna, ko da za su yi shekara 2, 3 ne, za su zauna a raye in Allah ya yarda. Can sai ruwa na taba su sai su fashe, suna fashewa kuma su fa ci gaba da yaɗo. To idan sun yaɗo, suna neman me? Waye suke nema? Masara ne abincinsu. To sai su suka zo ba su samu masara ba, me suka samu? Waken soya. Su kuma ba sa son waken soya. A take kaga me zai faru? Natural death, da kansu za su ce a mun haƙura. Shekara na biyu haka, shekara na uku. To lokacin da kan ka stabilizing gonanka. Na huɗu sai ka dawo da masara. Kana kawo masara, insha Allah masara ka zai miƙe sarai. Ina wannan cutan? Babu.
Gashi mun ga bambanci tsakanin, duk da gashi gona guda ne, amma can zaka ga ya ɗan fi duhuwa, nan kuma kamar ya ɗan bushe haka. Me ya bambanta wannan gefen da wancan?
Alhamdulillahi, ba bushewa ba ne. Bambancin shine kamar yadda aka sani ne, masara da shinkafa. To masara shi ba amfanin gona ne mai son ruwa ya zauna mishi a ƙasa ba. Kun ga shinkafa fa, shinkafa shine ake ce aquatic. Menene aquatic? Shine mai son ruwa ya zauna mishi, in ma zai share haye kan shi ne gaba ɗaya, zai yi sati 2 a ciki, ba zai kashe shi ba insha Allah. To amma masara kuma shi ba haka ba. To nan wuri in mun lura, gashi ruwa yana running, ga ruwa can ƙasa yana gangara. Wurin nan ya yi sanyi, ya yi over, ya fi ƙarfin ma masara ya juri wannan.
Ya zama kamar fadama.
Fadama ne sosai. Gashi mafi kyau ma wannan wuri, musamman ta nan ɗin. To baɗi insha Allah za mu zo shinkafa za mu sa shi. Daman shinkafan ake yi, shine muka juyo da masara a nan. To wannan shine.
To jama'a masu kallon mu, yadda ta kaya kenan a wannan ziyara tamu na gonakin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, inda yau muka ga malam ɗin da kanshi yana gewaya, da kuma sauran bayanai da muka samu daga ƙwararru a wannan harka ta noma a fage daban-daban. Kar ku manta, shirin nan ne na noma da kiwo daga wannan tasha tamu mai albarka ta Al-Irshad TV. A madadin babban mai ɗauka mana hoto, wato Ishaq Mika'il, Da kuma babban MD namu na wannan tasha, Malam Salihu Muhammad, ni Muhammad Awwal Salih nake cewa mu haɗu a shiri na gaba na noma da kiwo. Wassalam.